8 Top 9 TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun
Kamar yadda kuka gani, wannan fim ɗin mai suna Sanda, wata kitimurmura da take so ta afku a wannan fim ɗin. Na san cewa ku masoya ne kuma ku masu bibiyar wannan channel ɗin tamu ce. Kuma na san cewa a kowane lokaci kuna marmarin cewa ku gani cewa me zai faru a cikin wannan fim ɗin mai suna Sanda. To kamar yadda kuka gani, wannan ba komai ba ne ba kuma wannan ba wani abu ba ne ba. Abu ne mamaki kuma abin takaici kamar yadda kuka gani. To mu masu nuna muku ne abubuwa iri-iri wanda ya danganci wannan fim ɗin mai suna Sanda. Kamar Abin da nake so in fahimtar da ku a wannan fim ɗin mai suna Sanda shine wasu abubuwa masu abin mamaki ko masu abin al'ajabi sun danganci wannan fim ɗin mai suna Sanda. Kuma na san cewa kuna muradin cewa ku ga cewa me zai faru a wannan fim ɗin mai suna Sanda. To kamar yadda kuka gani, wannan ba wani abu bane ba face cewa abin da faɗakarwar da ake nuna muku a wannan fim ɗin mai suna Sanda. Na san cewa ku kuna muradi kuma kuna marmarin ku ga cewa me zai faru kuma me za a kasance ko kuma me zai kasance a wannan fim ɗin mai suna Sanda. Kamar yadda kuka gani, wannan fim ɗin ya zo muku da abubuwa iri-iri masu ban sha'awa, masu abin dariya ko masu nishaɗantarwa ko masu abin burgewa, wanda ku kanku za ku ji daɗi a kanku kuma za ku yi muradin cewa ku ga kun ƙara kasancewa da mu a wannan channel ɗin tamu mai albarka ta A TV. To amma ba tare da ɓata lokaci ba, a yanzu nan muna nan muna shirye-shirye na abubuwoyi da yawa, abubuwan da ya kamata mu kawo muku su a wannan fim ɗin mai suna Sanda. Kamar yadda kuka gani, Umar Sanda ya kasance wani mutum ne wanda mai juriya, mai dauriya, mai abin mamaki kuma mai nishaɗi, mai nuna gwarzon gwarzo wanda babu irinsa kamar yadda yake nunawa a fim ɗin nan. To kuna ganin cewa kamar yadda ake so a naƙasantar da shi kuma ake so a wahalar da shi a cikin rayuwa, amma shi dai ba hakan ba ne ba yake buƙata hakan. Shi mai gaskiya ne da riƙon amana, to amma gaskiyarsa wai gashi wai yau ta ƙi aiki, to amma me dalilin ƙin yin aikin nata? To idan dai kuna bibiyan mu a wannan channel ɗin tamu mai albarka ta A9, to ba tare da ɓata lokaci ba, dukkanin abubuwan da suke so su faru a wannan fim ɗin mai suna Sanda za mu kawo muku shi domin tsabar sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a kowane lokaci za mu inda sanar da ku idan dai kuna danna mana subscribe sannan kuna danna mana alama. Umar Sanda shi wani mutum ne tare da amminsa, babarsa kenan, kamar yadda yake nufi. Ya kasance da soyayyar babarsa matuƙa, yana matuƙar soyayyar ta, yana ji a jikinsa cewa ba mai iya raba shi da wannan amman nasa face sai dai in wasu dalilai ne ‘yan kaɗan za su iya raba shi da wannan amman nan tasa, mutuwa. To kusan ita ce gazzabar. Ashe duk abin da ake yi, duk wanda ya ce Ammi ta mutu, ashe ƙarya ne, Ammi bata mutu ba. Kawai rashin likitoci ne da babu, shi yasa har ake iya ganin cewa Ammi ta mutu, ashe Ammi bata mutu ba. To fa to an yanka ta tashi kenan. To kuna gani dai, amma yanzu muna nan dai za mu kawo muku season 3 episode 1. Na san cewa ku masoya masu saurare kuna marmarin cewa ku ga wannan fim ɗin. A'a, wai wata rigima ce za ta ɓullu, ko kuma wata rigima ce za ta ɓullu da barista da kuma ɗan sanda da kuma matar ɗan sanda, wai me zai faru? Wai to ina kuka bar mu a baya, ina yan kidnapping ɗin nan? To su ma ba mu ƙyale su ba. Idan dai kuna bibiyar wannan namu mai albarka, a hankali a hankali duk za mu inda zaƙulo muku abubuwa iri-iri wanda ya danganci wannan fim ɗin mai suna Sanda. To amma idan dai kuna so ku inda ganin mu kuma ku inda sauraron mu a kowane lokaci, sai kun inda danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, shine za mu inda sanar muku da shi shirye-shiryen mu da zamar mun ɗora a kowane lokaci na ƙarfe 8 na dare insha Allahu. Amma a yanzu ina so masoya ku danna mana like sannan ku yi mana comment akan abubuwan da kuka ga ya dace da mu, kuke ganin cewa wannan fim ɗin mai suna Sanda yana matuƙar burge ku kuma yana ba ku nishaɗi kuma kuna jin daɗi a ranku. Shi ne cewa za mu gane masoya suna bibiyan mu a wannan channel tamu mai albarka. Amma wannan ba komai bane ba, idan dai kuna sauraron mu kuma kuna bibiyan mu kuma kuna jin mu, wannan kamar wani abu ne daban wanda ya shimbance mu kuma ya kasance da mu a wannan channel ɗin tamu mai albarka ta A9 TV insha Allah. To ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo namu mai albarka ba tare da ɓata lokaci ba. Za mu nuna muku duk abin da muke so mu nuna muku kuma abin da muke so ku gani kuma ku gane kuma ku fahimta a wannan fim ɗin mai